An shiga ruɗani tare da zaman rashin tabbaci a lokacin da ƙasar Isra'ila ke ta rufe ofisoshin jakadancinta a babbar daular haɗaɗɗiyar tarayyar Larabawa ta UAE, wato United Arab Emirates. Ƙasar dai ta Isra'ila ta sha gargaɗin matafiya akan su ƙaurace wa ƙasashen Larabawa, musamman waɗanda ke yankin Gulf, inda ta ayyana cewa a halin yanzu akwai babbar masaniya ta tashe-tashen hankula da ka iya faruwa, inda ta ayyana hakan da masu goyon bayan ƙasashen Larabawa waɗanda suka haɗa da rikicin da yake faruwa a Lebanon, Gaza da Syria. Suka ce a halin yanzu akwai masaniyar cewa ƙungiyoyin da ƙasar Iran take ɗaukan nauyinsu tare da Hezbollah da kuma wata ƙungiya da suke kira da International Jihad suna shirin ƙaddamar da wasu hare-hare inda za su ci gaba da farmakar 'yan asalin ƙasar Isra'ila. Zuwa yanzu dai ƙasar ta Isra'ila ta fara janye jami'anta tare da ɗauke su zuwa wurare masu tsaro da sirri, biyo bayan abin ta ayyana da cewa nan da kowane lokaci ana sa ran ƙungiyoyin masu ra'ayin riƙau ɗin na jihadi za su iya fara kai farmaki a kan ɗaiɗaiku da kuma mazauna 'yan ƙasar Isra'ila mazauna yankunan da suke cikin ƙasashen tarayyar Larabawa. Sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Firezanta. Ƙasar Saudiya, Qatar da Egypt suna ci gaba da kiraye-kiraye akan ƙungiyar Hamas ta fito ta ajiye makamanta don ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin yankin na Hamas da kuma mahukunta a ƙasar Isra'ila. Wannan kira da ya biyo bayan matsin lambar ƙasashen mamaya na Isra'ila na wajibi ne sai ƙungiyar Hamas ta ajiye makamanta domin cikar sharaɗin tsagaita wuta. To sai dai a baya-bayan nan shugaban jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khomeini ya gargaɗi jagororin ƙungiyar ta Hamas cewa kul kada su kuskura su ajiye makamansu, domin hakan ka iya jawo ƙara zafafar yaƙin ga ƙasar Isra'ila. Kuma ya ayyana hakan cewa makaman da suke hannun ƙungiyar Hamas a lokacin da aka ayyana yankin na Gaza a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, da waɗannan makamai dai su waɗannan ziratan mayaƙa za su yi amfani domin ci gaba da kare ƙasarsu. A cikin kuma wani ci gaban guda, shugaban juyin juya halin na ƙasar Iran Ayatollah Khomeini ya musanta zargin da ƙasashen Turawan Yamma suke yi har mutum goma har ƙasashe 14 tare da goyon bayan ƙasar Amurka, inda suka zargi ƙasar da ɗaukar nauyin ƙungiyar ta'addanci da ba su makamai domin ganin sun ƙaddamar da hare-hare akan 'yan Isra'ila da 'yan Amurka mazauna ƙasashen Larabawa. To amma a ci gaba da musayar zafafan ra'ayoyin kalamai fa, shugaba Trump ya zargi ƙasar Canada da ayyana cewa tana bayan Palestine, inda ta ayyana cewa za ta ayyana 'yancin ƙasar Palestine a watan September. Inda shugaba Trump ya ayyana cewa babu tabbacin fa za su iya ci gaba da cinikayya da ƙasar ta Canada, inda ya ayyana sanya harajin kashi 35 akan duk wasu kayayyakin Canada masu yunƙurin wanda ake yunƙurin shigar da su America a wannan rana ta yau 1 ga watan August. Amma a cikin wani al'amarin na daban da za mu iya kira da karyewar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar Isra'ila da mahukunta a ƙasar Lebanon. A jiya ƙasar Isra'ila ta gabatar da wasu manya-manyan farmaki a yankunan ƙasar Lebanon a lokacin da ƙasashen Larabawa da dama ke kiraye-kirayen ƙungiyar Hezbollah da ta ajiye makamanta domin ganin ci gaba da ɗorewar sasanci tsakaninta da ƙasar Isra'ila. To sai dai a wani labarin na daban, shugaba Trump na Amerika ya ayyana harajin kashi 15 a dukkan wasu kayayyaki da za a shigar da su ƙasar Amurka wanda suka fito daga mahukuntan ƙasar Isra'ila. Ƙasar Isra'ila ta zargi ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa da karkatar da motocin agaji har guda 37, wanda hakan ya sa ta yi gargaɗin cewa za ta iya katse shigo da tallafin. Sai dai ƙungiyar ta Hamas ta saki bidiyon wani sojan Isra'ila inda yake kuka tare da roƙon a bar agaji ya shigo Gaza, inda yake cewa inda yake tsare baya cin abinci, kullum yana kwana da yunwa, inda yake barazanar rasa rayuwarsa matuƙar ƙasar Isra'ila bata ayyana shigo da ƙarin kayan agaji ba zuwa yankin na ƙasar Palestine. Rundunar sojoji a ƙasar Isra'ila ta tabbatar da ƙara samun wani soja da ya ƙara salwantar da rayuwarsa da kansa a wannan rana da muke ciki, inda familinsa suka ayyana cewa hakan ya biyo bayan matsi da kuma ƙuncin rayuwa da kuma zauto ƙwaƙwalwa da ta faru da sojan a baya-bayan nan.